الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma abocin littafin Al-Qasasul Ajiba, wato As-Shahid Abdul Hussein, ya nakalto a cikin wannan littafin nasa cewa akwai wani bawan Allah salihi daga cikin bayin Allah na gargari wanda yake mazaunin Kuwait ne. Wata rana sun haɗu da wannan bawan Allah a aikin hajji, sai yake ba shi labari. Ku saurara 'yan uwa. Sai yake ba shi labari cewa wata rana ya yi mafarki, saboda wannan bawan Allah ya kasance daga cikin mutanen da suke yin mafarki, mafarki na gaskiya, ba wai yaye-yayen mafarki wanda yake haɗe da abubuwa na shaiɗanu ba. Da suka haɗu aikin hajji, sai ma'aboci wannan littafin yake cewa, sai wannan bawan Allah salihi mazaunin Kuwait kenan, sai yake ban labari na wani mafarki da ya yi wata ran, cewa wata rana ya kwanta bacci sai ya mafarki gashi a cikin wani gona haka. Gonan tana tattare da dukkanin wani nau'o'i na shuke-shuke da bishiyoyi. Sannan a gefe guda ga wani dogon bene an ƙawata shi. Mutumin sai ya ce, sai na tsaya ina kallon wannan gona cike da mamaki saboda yadda aka ƙawata ta da yadda ta yi kyau sosai. Sai na tambayi ɗaya daga cikin masu gadin gonan, nake ce mai, wannan gonan na wane ne? Sai ya ambata min sunan wani bawan Allah, ya ce wannan gonan na Habibun Najjar ne. Da ya faɗa min haka, sai na yi gibba, sai na yi burin, sai na yi fatan cewa da ma Allah subhanahu wata'ala ni ma zai mallaka min irin wannan gonan, ba tare da nama wancan hasaran cewa shi ma wannan mai gonan wannan ni'iman ta gushe daga gare shi ba. Ma'ana sai na yi gibta. Sai ina tsaye ina kallon wannan gonan, in ji shi mutumin kenan wanda yake ba da labarin. Kawai sai na ga wata wuta ta fito daga yamma, ta tunkari wannan gonar, ta ƙone ta ƙurmus, babu wani abin da ya saura a cikinta. Hakan na faruwa sai na farka daga bacci. Da gari ya waye sai na je gurin wannan bawan Allah ɗin wanda aka ambata min sunan shi cewa shi ne ma'abocin gona. Sai na je gurin shi ne sallama da shi, ya fito. Sai nake tambayan shi, menene ka aikata jiya da daddare daidai lokaci kaza da kaza? Sai yake cewa a'a, bai aikata komai ba. Sai na nace masa, sai yake cewa eh lallai jiya, daren jiya sun samu saɓani da mahaifiyarsa har sai da ya kai ga ya mare ta ko kuma ya dake ta. Sai na ce subhanallah. Sai na labarta mai wannan abin da na gani a cikin mafarki, nake cewa to ka gani wannan aikin da ka aikata shine yayi sanadiyan rasa wancan mukamin naka wanda Allah subhanahu wata'ala ya maka tanadinsa, wanda ni kuma aka nuna min a cikin mafarki na. Abinda wannan kissan take karantar da mu a taƙaice shine mu sani cewa kamar yadda kyawawan ayyuka suke gusar da munanan ayyuka, to hakan nan munanan ayyuka sukan gusar da kyawawan ayyuka. Daga cikin manya-manyan munanan ayyukan da suke gusar da kyawawan ayyuka shine saba ma iyaye. Shi yasa aka rawaito a cikin hadisul qudsi, Allah subhanahu wataala yana cewa ni ne Allah mahalicci wanda babu wani mahalicci bayan ni. Duk wanda iyayensa suka yarda da shi, to ni ma na yarda da shi, in ji Allah. Sannan duk wanda iyayen shi suka yi fushi da shi, to ni ma na yi fushi da shi. Kenan ya kamata ɗan uwa mu gane cewa saba ma iyaye to zai yi sanadiyar rusa dukkanin wasu ayyukan mu kyawawa wanda muke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.